Akan falalar mutum ya halarci sallar janaza, sannan kuma jira har a kai a binne. Duk da cewa abubuwa guda biyu ne, mutum ya haɗa guda biyu, falalar mutum ya haɗa guda biyu, ya yi sallah kuma ya je binne. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن علي المنجوفي قال حدثنا روح قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا، wanda ya je ya bi janazar musulmi sallah koma gida da dimbin lada guda biyu waɗanda kowannen su ƙunshi ne da ya kai wato kunshin kiradi guda biyu. Kullu qiradin mithlu Uhud, kowane kiradi ɗaya kwatankwacin dutsen Uhud. Sau dai ana faɗa ce abin da ake nufi da dutsen Uhud, wato ba dutsen da yawanci ake gani an je wato ainihin wajen Uhud ba, wannan Jabalur Ruma ne. Dai yawanci an je, mutum ya ziyarci Uhud yana ganin dutsen da mutane suke hawa, za a ce ga dutsen Uhud. Ba dutsen Uhud ba kowa yake iya hawansa ba, in ba waɗanda suke ɗan yankin ba da suka san mahayansa saboda girmansa. Tsawonsa ka ya kai kilomita 4 ba. Saboda ba wannan dutsen da ake gani ba ne, wannan sunansa Jabal Ruma, shine dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu harbi su hau. Kiradi guda biyu. Da wato shi kuma ya samu ƙunshi ɗaya. Wanda ya bi janaza ya ɗauke ta har sau uku. To, hadisi akwai magana kansa, amma tunda an ce akwai waqf mawquf, shine wato suka ce, malamai suka ce wa hamalaha thalatha marratin, shine in ana tafiya da ita, ya dan riƙe ya aji ya sake, ya dan riƙe ya sake, ya dan riƙe ya sake har sau uku. To in yayi wannan ya ba da haƙƙin, faqad qada ma alaihi min haqqiha, ya ba da haƙƙin ɗauka, a ce kar ya hana wasu kuma. Sai in yayi sau uku shikenan ya haƙura ya bar wasu dama din. Wa hadha hadithun gharib wa Abu Muhazzim da'ifun. Malamai hadisi suka ce Abu Muhazzim ɗin nan da'if ne. Shu'ba ya ce wannan hadisin sa duk hadisan sa da'ifai ne, ba a karɓan hadisan sa. Imam Muslim ya rawaito ce Shu'ba ya gaya ya faɗa cewa Abu Muhazzim ana saka shi ba lokaci a cikin masu kirkiran hadisi, saboda haka hadisin sa ba za a yi la'akari da shi ba in ba a same shi ta wata hanyar da ba hanyar sa ba. Warahu ba'dhum mawqufan, wasu sun rawaito wannan mawquf ba marfu' ba. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا النضر بن شميل قال أخبرنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى على جنازة فله قيراط. Wanda ya salla wa janaza zai sami qiradi guda. Wa man yatba'aha hatta yuqda dafnuha, Wanda ya bi janazan kuma har aka je aka binne ta, falahu qiratan, ya sami qiradi biyu. Asgaruhuma mithlu Uhud, mafi kankancin sa shine da dutsen Uhud. To haka da zai ce shi ko bai sami sallah ba ya bi shi ba, ya je binniya. Yanzu an yi sallah amma ya raka gawa, yana da me shi kuma? Yana da qiradi da yana da, ko da hadisin bai ware shi ya faɗa ba, amma hadisi ya nuna cewa kowanne shi sa aka ce kowanne daki daki ne. Yanayin mutum ya samu wannan, ya samu wannan, ya sami kiradi biyu. An mutum ya samu wannan bai samu wannan ba, ya sami kiradi ɗaya. Kowanne ne kuma, ko na farko ne ko ba na farko ba. Fa zukira dhalika li Ibn Umar, sai aka ba Abdullahi dan Umar labari wannan hadisi ne. Fa ta'azamahu, shi ya san dutsen Uhud. Ya ce kai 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 kai, wannan gigime ban dutsen Uhud girman sa, lada girman sa. Sai abin ya bashi mamaki. Fa arsala ila Aisha ya saduwa, sai aika wajen Nana Aisha yana tambayanta cewa kin ji abin da na ji? Fa qalat, sai ta ce sadaqa Abu Huraira. Sai haka ne, tabbas abin haka yake, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan. Fa qala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce laqad farratna fi qararita kathira, hakika ashe mun yi sakaci mun bar qararidu da yawa, giradi giradi da yawa, saboda wasu wato janazan ko dai bamu je ba, ko mun je mun yi sallah bamu je binniya ba, ko mun je binniya bamu yi sallah. Hadha hadithun hasanun sahih. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن همام عن قتادة عن أبي عيسى الإسواري عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من قال صلى الله عليه وسلم يتي عود المرضى، ku ziyarci marasa lafiya, ku je ku duba su, wattabi'ul janaiza, in an yi rasuwa kuma ku bi janazan, tudhakkirukum al-akhirah, za ta ringa tana muku da lahira. Za ku gani ga mutum nan da kun san shi, kun san harkansa, kai kawansa da lafiyansa, da gashi kuma yanzu an ɗauko shi za a kai shi magabarta. Idan wannan mutum sai lissafa cewa shi ma wata rana haka za a ɗauko shi. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin jadba'a mahmulu. Duk ɗan da mace ta haifa komai lafiyarsa, ko da lafiyarsa ta yi tsawo, ko ciwon kai baya ji, ko zazzaɓi baya ji, wannan ko ba alkhairi ba ne ba. Yace wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a ko jadba'a mahmulu, wata rana sai an gaishe an ɗauko shi akan makara. Dole sai wata rana an gaishe an ɗauko shi akan makara, lokaci ne kawai. Babu man salla alaihi ummatun minan nas, babin da yake magana akan yadda ake so a samu mutane da yawa su zo su yi sallah wa mutum. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا علي بن الحسن الدرابجردي قال حدثنا أبو جابر محمد بن عبد الملك قال حدثنا شعبة عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد رضيع عائشة رضي الله عنه. Dan uwan Aisha min ar-rada'at, wanda wato sun sha mama ɗaya da Nana Aisha, babarsa ta shayar da Nana Aisha, ta shayar da su su uku ne, da shi Abdullah bin Yazid da Nana Aisha da Kathir bin Ubaid al-Qurashi. Waɗannan su su uku dai ƴan uwa ne min ar-rada'at, mace ɗaya ta shayar da su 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 uku ne. To shine aikin an faɗi sunansa ce masa Radi'a Aisha. Ana iya ganin wani an ce shi ma Radi'a Aisha, to za a ga shi kuma sunansa Kathir bin Ubaid al-Qurashi. Shi ma wannan Nana Aisha wacce ta shayar da Nana Aisha ita ta shayar da shi. An Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma min rajulin muslimin yamutu, ba wani musulmi da zai mutu, yusalli alaihi ummatun minan nas, asaba al'umma mutane su zo su yi masa sallah, yakmuluna mi'atan, a ce sun kai mutum 100, kulluhum yatashaffa'una lahu, kowanne yana neman masa ceto, illa shufi'u fihi, face sai an ba su cetonsa.
هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن الحسن بن عيسى عن ابن المبارك عن سلام بن أبي مطيع عن أيوب عن أبي قلابة. قال أخبرنا ابن عبد القاهر قال أخبرنا عبد الغافر بن محمد قال أخبرنا أبو محمد بن عيسى قال أخبرنا إبراهيم بن محمد بن سفيان قال حدثنا مسلم بن الحجاج قال حدثنا الوليد بن شجاع قال حدثني ابن وهب قال أخبرني أبو صخر عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن كريب عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, ناجي من الله صلى الله عليه وسلم yana cewa ma min rajulin muslimin, duk wani mutum musulmi ya mutu wanda ya mutu, fa ya koma ala janazati ya 40 rajulan, sai zama mutane 40 su zo su yi masa sallah, la yushrikuna billahi shay'a, ba waɗanda ba sa yin shirka, ma muwahhidun, masu tauhidi, illa shafa'ahumullahu fi, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ba su cetonsa. To kaga a can ba ambaci muwahhiduna ba, ba ambaci la yushrikuna billahi shay'a ba. Wannan dai ko suna da yawa sun kai, in sun kai 100, to ana fata a ba su cetonsa, ko da a cikin su akwai yan bara gurbi haka nan, to amma yawan su abin nan. To in kuma aka samu ba su kai 100 ba, ai aka sami tsantsa masu tauhidi guda 40, to shine sun cika kenan, sun kai wato a ba su cetonsu. هذا حديث صحيح. وروي عن مرثد بن عبد الله اليزني قال كان مالك بن هبيرة إذا استقل أهل الجنازة جزأهم ثلاثة الصفوف. مالك بن هبيرة رضي الله عنه ya ce ya kasance idan ya ga mutane ‘yan kaɗan ne suka zo wajen sallar janaza, to sai iraba su gida uku saboda a sami saho uku. Ana ko da mutum shida ne, to su zama a bayan liman, to su yi saho uku. Inda ake da magana shine da mutum uku ne. Wasu suka ce ko mutum uku ne su yi, saboda hadisin Abu Talha. Da Annabi sallallahu alaihi ya je gidansu da yaron sa ya rasu, ya yi masa sallah. Annabi sallallahu alaihi yana gaba, Abu Talha yana baya, Ummu Sulaim tana baya, su kenan. Saboda kaga an sami to abin suka ce a ai an ce sahu shine hada wani da wani ko, to dai sai an sami mutum biyu akalla. To Malik bin Hubaira sai in ya ga mutane ‘yan kaɗan sai ya haɗa, sai ya raba su gida uku, ko da mutum biyu biyu ne ko mutum uku uku. Thumma qala, sannan sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mana abin da yasa yake haka ga hujja nan. Ma Annabi sallallahu alaihi ya ce ma min muslimin ya mutu, ba wani musulmi da zai mutu, fa yusalli alaihi thalathatu sufufin min almuslimina, a samu sahu uku na musulmi ba tare da la'akari da yawansu ba, sahu uku na musulmi, illa aujaba, ba ce sai an ba shi aljanna ko an yafe masa ko an gafarta masa. Wa ikhtalafu fil adad alladhi yasqutu bihim fardu salati al janaza, cewa mutum nawa ne in sun yi wa mamaci sallah shikenan sun wadatar. To wanda malamai suka junan su ilimi kan cewa sai an sami mutum nawa. Faqila wahid, suka ce in ko mutum ɗaya ne ya zo ya masa sallah, domin in yayi masa sallah ya sunanta sallar janaza, in yi mata sallah sunanta sallar janaza, kuma ce aka yi wa mamacin nan sallar janaza. Wakila isnani, wasu ka ce a ai ta zama sallah din sai ta zama mutum biyu, saboda ce akwai liman da mamu, shine cikar sallah. Wakila thalatha, wasu ka ce sai an samu mutum uku saboda shine jami'i, jami'in Larabawa yana farawa daga mutum uku. Wa ruya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama salla ala ibni Abi Talha, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wani yaro Umayr dan Abu Talha, yayi masa sallah fi manzilihim, a gidansu ya je gidansu, fa taqaddama, yaron ya rasu ne, Umayr ne, fa taqaddama, sai Annabi sallallahu alaihi ya wuce gaba, wa kana Abu Talha wara'ahu, Abu Talha ya tsaya a bayansa, wa Ummu Sulaim wara'a Abi Talha, Ummu Sulaim kuma ta tsaya a bayan Abu Talha. Walam yakun ma'ahum ghayruhum, dama ba wani kuma ragowa, iyaka su ne suka yi sallan kenan. Wannan yake nuna cewa ko mutum ɗaya ko mutum biyu waɗanda suka samu ko mai kankantar musulmi din su yi wa mutum sallah, kar a je a ce dole sai an nemo wani ko sai an nemo wasu ko sun suwa ne sun zo sai a yi wa mutum sallah. Bab na a shine in ba jinkirin da ya zama wanda yake wato ainihin Zai zama jinkirtawa ba, kamar yadda aka faɗa a baya cewa in mutum ya rasu, an umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a gaggauta a kai shi. Idan misali da daddare ne ya zama kai shi din da daddare zai ko a jira da safe zai tara mutane, ana iya jira saboda dare din a yi wannan. Ko a ce mutum ya rasu da hantsi ko da rana ranar Juma'a, bar shi zuwa Juma'a din. Amma ya rasu ran Alhamis da yamma, watakila ce tun da gobe Juma'a ne a bari yadda za a tara mutane, wannan ba daidai ba ne. Amma ran Juma'a ya rasu, saboda mutane ma watakila an kira su wajen sallar, zai iya kawo musu tarnaki wajen zuwa sallar Juma'a. To ana iya a ce bayan sallar Juma'a a tsarin mutane, su kansu mutane an samu musu sauƙi. Duk jinkirin da ya zama ba wanda yake mufarrit ba ne, ya wuce gona da iri, ana iya yin sa saboda a sami mutane din, saboda wancan hadisin da aka karanta na farko. Amma abin da ake magana shine kada ya zama jinkirin ba dan tara mutane ba ne, dan wane da wane. Wanda akwai illa a ciki, kamar yadda aka faɗa cewa akan samu mutum ya rasu yana da maƙotansa da ƴan uwansa da masallacin da yake sallah, don mutane su fito suna so su zo su yi masa sallah, amma sai a zo a sanar cewa to ai sai lokaci kaza saboda wane yana kan hanya, ko wane ya to, ko wane ya to, ko wane. Bai kamata a yi haka ba, saboda su an shiga haƙƙinsu. Na farko, in suna so su tsaya su yi masa sallan, to kaga an shiga cikin haƙƙin cewa an ɗora musu wani jira da na wani lokaci. Kuma abin da ake so ɗin, wanan ya zo yana da dama, in wanan ya zo sai ya je ya masa sallah a kabarinsa. Saboda ka kaga ba takura wa mutane an tsayar da su an ce sai lokaci kaza ba, wani ake so ya zo ya masa sallah, wani yana da dama ya masa sallah, in ya zo ya tafi a je a nuna masa kabarinsa ya masa sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi ba yayi haka ba? A to shikenan sai ya zama, amma a ta tsaya, a ta tsaya, a ta tsaya, wannan ba daidai ba ne. Wannan yanzu kai saboda Allah kana maganar dan gosulo, gosulo ya to ya abin ya a gosulo, ai ba wannan jinkirin ake nufi ba. Gosulo minti nawa ne zai hana, zai sa jinkiri a gosulo? Ai ba wannan jinkiri ake nufi ba, jinkiri ake nufi na awoyi. Mutum ya rasu a ce sai gobe ƙarfe 12 ko gobe da azahar, saboda waɗanda za su zo daga jirgi sai jirgin 12 za su samu. Kaga irin wannan jinkirin ne ba a so. Eh, na gadara da nuna isa. Wani malami ya ce ba wani ma ba dan Allah baya kama wani da laifin wani ba, da in ya zo ma ya ɗau mamaci a sa shi a wuta. Kuma shi ake jira wai a jinkirta ga mutane nan bayan Allah wanda sun ce Allahumma gafir lahu, Allah yana jin abin da suke faɗa. A shi kuma wancan wata kilma bai ma iya sallar janaza ba wallahi. Kuma shi za a zo ana cewa sai an jira sai wani ya zo, sai wani ya zo, sai wani ya zo. Babu thanaya ala almayyit, babin da yake magana akan yabo ga mamaci, yaba wa mamaci. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا داود بن أبي الفرات قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبي الأسود قال أتيت المدينة، وترانا نازو مدينة، وقد وقع بها مرض، an samu barkewa wata cuta, rashin lafiya, wahum yamutuna mautan dari'an, mutane suna ta mutuwa gungu gungu, dodo dodo, ana kafin akai wannan wannan ya rasu, kafin ana jiya wannan wannan ya rasu. Fajalasu ila Umar, sai na je na zauna wajen Umar bin Khattab. Famarrat janazatun fa uthniya khairan, aka zo wuciya da wata janaza, sai aka ta yabanta, ana ta faɗan alkhairi, ce wannan wani ne kaza kaza kaza, ana ta faɗan alkhairi akan. Fa qala Umar wajabat. Thumma murra bi ukhra, sai aka zo wuciya da wata kuma, fa uthniya khairan, aka yi mata yaban alkhairi, fa qala wajabat, ice wajabat. Thumma murra bi thalitha fa uthniya sharran, da aka zo wucewa da wata kuma sai aka faɗi abu mara kyau akan ta. Malaman hadisi da yawa suka tafi akan cewa munafiki ne wanda aka wuce da shi din, munafiki ne. Kaga da yawa ya an san a Madina an san wane da wane da wane munafukai ne. To wannan din da aka wuce da shi munafiki ne, ba wai wanda yake ya ka kowa yana da laifinsa. Man dallazi ma sa'aqat wa man ladhi alhusna faqat, ai kowa yana da nasa kuskura kuran ko.
To amma wannan munafiki ne wanda munafincinsa ya bayyana. Saboda haka sai aka faɗi wannan munafincin nasa. Faqala wajabat, sai Umar ya ce wajabat. Fa qultu wa ma wajabat ya amiral mu'minina, me ya wajaba ne ga waɗannan da kake magana ya amiral mu'minin? Qala qultu kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce yadda ka ji na faɗa ɗin haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin, duk wani musulmi da mutane huɗu suka yi masa shaida da alkhairi, adkhalahu Allahu aljanna, Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna. Qulna wa thalathatun, sai to in mutum uku ne fa suka faɗa. Qala wa thalathatun, ya ce ko mutum uku ne. Qultu wa ithnani, sai to in kuma mutum biyu shi ya samu sun yi magana fa. Qala wa ithnani, ya ce ko mutum biyu ne. Thumma lam nas'alhu anil wahid, to ba mu ce ko mutum ɗaya ba ne ba. هذا حديث صحيح، وفيه دليل على أن التزكية والتعديل لا يقبل إلا من اثنين كالشهادة. Wannan yana nuna cewa wato taskiyan mutum da tabbatar da adalcinsa ba za a karɓa daga mutum ɗaya ba sai mutane biyu, kamar yadda wato ainihin shaida take, wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman taradawna min ash-shuhada'i. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: مروا بجنازة فأثنوا عليها خيرا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وجبت. ثم مروا بأخرى فأثنوا عليها شرا، aka kawo ta kuma wucewa sai aka faɗi mummunan al'amarinta. Faqala wajabat, sai su sai sake cewa wajabat. Faqala Umar bin al-Khattab: ma wajabat? Sai Umar bin Khattab wannan tambayar da aka yi masa sai ya shi ya fara yin ta. Qala hadha athnaytum alayhi khaira, manzo Allah sallallahu alaihi ce ai wannan kun ga kun yaba masa, kun faɗi alkhairansa. Fa wajabat lahu aljanna, sai aljanna ta wajaba a gare shi. Wa hadha athnaytum alayhi sharran, wannan kuma kun faɗi miyagun ɗabi'unsa da miyagun ayyukansa. Fa wajabat lahu an-nar, sai wuta ta tabbata a gare shi. Antum shuhada'ullahi fil ard, ai ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. To wannan baya nufin cewa kowane mutum ko kowane mutane suka ba da shaida akan mutum shikenan wannan shaida za a yi amfani da ita. ‘Yan bindiga da suke kashe mutane, su sace mutane, su je su tarwatsa mutane, su yi kaza, su yi kaza. Inda aka kakkashe su, su ‘yan bindiga suka zo suka ce kaga wanan nan mutumin kirki yana dai cikinmu, amma a cikinmu nan ma yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza. To wannan za a yi la'akari da shi, shi ma wajabat wa wajabat ba ko? Yanzu za ka gani mutane gungu-gungu, kowanne in wani daga cikinsu ya mutu, sai mutanen su fito duk lalatar da yi, duk shakiyancin da yi, sai mutanen su fito su yi ta yaba masa, su yi ta yaba masa. An ce akwai wani ma da aka kira wasu har da malamai aka ce da Allah ya ta yi faɗan alkhairansa. Labarin ya fito ne yadda aka zo aka biyan ladan aikin, wani ba a biya shi yadda ya kamata bai ce da ai mun san ba mutumin kirki ba ne, amma dai haka aka ce mu ci. To kaga yaushe shaida za ta zama? Shi sa wasu malamai suka ce wata maganar su tana da wijha mai ƙarfi. Suka ce wannan ba ana nufin koyaushe ba, ba koyaushe ba ne, saboda mutane za su zo wani lokaci su zama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo mutane akwai faɗi ba a tambaye ka ba, akwai masu shaidar zur, akwai waɗanda su aikin su kenan suna zaune ma suna jira shaida kake so a ji a bayar, me kake so a ce, ka biya kawai a ji a ba da shaida abin da kake so a faɗa ko. To sai suka ce saboda wannan sauran mutane ba su da wani certificate da aka ba su na gaskiya, to sai suka takaita wannan shaidar akan sahabbai. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antum, su yake ba da? Yace antum shuhada'ullahi fil ardi. Da wa yake magana? Da sabon manzo Allah sallallahu alaihi. Sannan kuma su suna da certificate na adalci, sauran mutane ba su da. Saboda haka suka ce wannan maganan ana magana da sabon manzo Allah ne, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce antum shuhada'ullahi fil ard. Antum yana iya ɗaukan ku al'umma ta ko?
Kuma yana iya ɗaukar me? Ku sahabbai. Sai ta ce kulluhum udul, duk adalai ne. Laqad radiyallahu anhum wa radu an. Ba wanda yake da wannan certificate in ba su ba. Allah da su yake. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajar. وما أدراكم لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم. Duk su suke da waɗannan shaidun ko? Za san kuma su ba za su faɗi son zuciya ba. Duk daga shi a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo da munafiki za suka ce wannan mutumin banza ne, ga mutumin kirki ba ne, ba su yi masa kau da kai ko wani abu mai kama da haka. Irin yadda yanzu ake yi, an san mutum munafiki ne, wani ma baya sallah, wani ya ma yarda, wani kaza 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 kaza, amma in ya mutu saboda wasu nasa ko wani dalili sai zama wasu gungu sun zo suna ta magana, suna ta magana akan dai su wanke shi a duniya. Abin da man yujadilullaha anhum yawmal qiyamah amman yakuna alaihim shi. To sai zama wasu malaman suka ce antum shuhada'ullahi 'ala al-ard aw fil ard, ku ne shaidun Allah a ban kasa, ya taƙaita a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga za mu ga wijhan maganan su a yanzu ko? To wa inda yanzu za a ce wai abin da mutane suke faɗa ne, akwai mutane da yawa da suke magana su ma da kansu abin da suke faɗa sun san ba gaskiya ba ne. Wadanda su suka fi kowa ma sanin ba gaskiya ba ne don kusancin su da shi. Amma kuma sai su zo su ta faɗa, sai ai duk wanda aka faɗa alkhairi, a wanda aka yaba masa, wanda aka kaza zai kaza. Allah madaukakin sarki ai baya yaudaran sa. Don abin da zaka faɗa wanda yake ba haka ba, ya fi ka sanin abin da yake akwai dangane da mamaci. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن أيوب وغيره عن ابن عليا عن عبد العزيز بن صهيب قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت البناني عن أنس قال مر بجنازة على النبي صلى الله عليه وسلم فقال أثنوا عليه، ku yaba masa gashi nan ku faɗi halansa. Faqalu kana ma alimna yuhibbu Allah wa rasulahu. Ta wannan ai abin da muka sani da shi mutum ne mai son Allah da manzansa. Wa asnau alaihi khairan, suka faɗi alkhairai dangane da shi. Faqala wajabat. Qala thumma murra alaihi bi janazatin faqala athnu alaihi faqalu bi'sal mar. Kai, wannan mutum ai tir da mugun mutum irin wannan ba mu gani ba. Kana fi dinillahi azza wa jalla, ba mu ga wani mugun mutum a cikin addini irin wannan mutum ba. Faqala wajabat. قال ثم مر عليه بجنازة فقال أثنوا عليها فقالوا بئس المرء كان في دين الله فقال وجبت أنتم شهداء الله في الأرض. هنا شهدون الله أبن قصر. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن جعفر بن سليمان عن ثابت قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن مجاهد عن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. Kar ku zagi, ku daina zagin mamata don sun je sun sami abin da suka aikata. Sun je sun sami abin da suka aikata. To shine malamai suka yi ƙoƙarin hada waɗannan abubuwan da sahabbai suka yi da wannan kuma hanin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce wannan in lokacin da mutum ya mutu ne ana iya faɗa halinsa. Su shi saboda wani hadisi din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kufu an ashabil qubur. Ce in an ji an binne mutum to shikenan, don yanzu ya je ya ga aikinsa. Amma in ba binne ba suka ce za a yi dan hada wato ainihin hadisan guda biyu. Don mutum ya riga ya mutu an ji an binne shikenan, sai mutum shi ya ta tasa, ba maganan wani ba kuma. Wa ruya an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udhkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihi. Sai ku ringa faɗa abubuwa na alkhairi ga mamatanku, waɗanda suke abubuwan da suka yi na kurakurai, wannan kar ku zo kuna faɗa. Wannan kaga ana nufin mutum da yake da mahasin, wanda kowa kuma yana da mahasin, yana da masawi. To ku ringa magana akan mahasin din, kar ku faɗi abin da yake masawi. Babul lahad, babin da yake magana akan kabari lahad, yin kabari lahad. An yi bayani dangane da Wani irin nau'in kabari ne lahad? Summiya lahdu li'annahu fi nahiyatin multahadan ma'dulan. An ce masa lahad ne saboda yadda ake kwakule gefen bangon kabari na alqibla. Walau kana mustaqiman kana darihan, an yi shi kan a tsakiya to ya zama shakku kenan, darih. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان بالمدينة رجلان. A Madina akwai wasu mutane guda biyu, ahaduhuma yalhadu wal akharu la yalhadu. Kowa akwai inda ya kware. Wannan ya kware da haka kabari wanda yake lahad, wannan kuma ya kware da haka kabari shakku. Kaga duk sun kware a abin nan, sana'a ne da suke yau da gobe da gobe. Duk abin da kake yin yau da gobe zaka kware a cikin sa ko. Akwai wani bawa Allah, Ahmadu Sigina, wani wanda ya fi shekara 50 60 yana hakan kabari. Mutane har suna zaton cewa wani wankin ido ne da shi, saboda kuna iya zuwa makabarta ku haka nan sai ku ga kabari ne, ku rufe, ku koma can ku haka kabari, ku rufe, ku koma. In ya zo zai ce ku haka nan, to sai a haka kuma sai a ga ba kowa. Har mutane su ce wannan ko wani wankin ido ne da shi, yana ganin inda babu wani wankin ido, yau da gobe ce. Saboda makabartan ya san ta shekara aro aro. Saboda haka in ya zo ya san kaburbura da aka jero su daga nan, daga nan, daga nan. Ya zo ya duba ya ga wani kabari daga can, sai ɗau setinsa sai kauce. Saboda haka sai ce nan gurin aka sai aka gaba ko. Wani lokacin ma yana amfani da irin ciyawar da take fitowa a wurin, ciyawar inda ba haƙa ta ba ko aka daɗe da haƙa gurin da wacce aka haƙa gurin kusa kusa ba ɗaya ba ce. To sai ce ku haƙa nan. To ko kuma kun zo makabarta da man kama ta yi ko shi ko kullun yana wurin, kullun yana wurin. Saboda haka ya san ina ne inda ma ko da an taɓa haƙawa to wannan gurin, wato waɗanda suke gurin sun tafi, za a iya binne wasu wurin. Shi ma kuma aka zo aka haƙa masa aka binne shi. Eh, Allahu akbar. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. To akwai ɗaya ya ƙware a yin lahadu, ɗaya kuma ya ƙware, Abu Talha da Abu Ubaida bin al-Jarrah. Ɗaya ya ƙware a lahadu, ɗaya ya ƙware a shakku. Faqalu ayyuhuma jaa awwalan amila amalahu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati ce duk wanda ya zo da farko shi zai. Wannan yana nuna halaccin guda biyu, inda sahabbai suka yi cewa duk wanda ya fara zuwa shi zai. Fa jaa alladhi yalhadu, sai wanda yake yin lahadu ya fara zuwa. Fa lahada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai wa annabi sallallahu alaihi wasallam lahad. Wa ruya an Ikrima an Ibn Abbas qala kana Abu Ubaida ibn al-Jarrah yudarrih li ahli Makkah. Sai Abu Ubaida ya iya ya fi kwarewa a yin shakku, yana wa mutanen Makka shakku. Wa kana Abu Talha Zaid bin Sahal yalhadu li ahli al-Madina, shi kuma Abu Talha yana wa mutanen Madina lahad. Fada al-Abbas rajulain, sai Abbas ya kirawo mutane guda biyu. Thumma qala idhhab anta ila Abi Ubaida, kai tafi wajen Abu Ubaida ka kirawo shi. Wadhhab anta ila Abi Talha, kai kuma tafi wajen Abi Talha wanda yake ladi ka kirawo shi. Sai ce sai istikhara, yace Allahumma khair li rasulillah, ya Allah zabawa manzanka nau'in kabarin da ka fi so, saboda kai wanda ka fi so ka sa shi ya zo ya riga zuwa. Fa wajada sahibu Abi Talha Aba Talha, sai wanda ya tafi neman Abu Talha sai ya same shi yana nan. Shi Abu Ubaida ma baya ba same shi ba. Saboda haka Abu Talha ya zo, falahada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lahad. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا الوليد بن بكر الغمري قال حدثنا أبو علي الحسن بن أحمد ابن أخي عمر بن سعيد المالكي ببغداد قال حدثنا أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا يحيى بن معين قال حدثنا حكام بن سلم عن علي بن عبد الأعلى عن أبيه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللحد لنا والشق لغيرنا. لحد نامو شق نوسم. To wannan fassara tana da yawa. Kaga an ce allahadu lana wa shaqqu li ghairina, Suka ce Allahadu lana mutanen Madina, wa shaqqu li ghairina mutanen Makka. Allahadu lana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shaqqu li ghairina min al-anbiya. Sauran annaba shaqqu aka yi musu, shi kuma manzo Allah lahadu aka yi masa. Allahadu lana musulmi, wa shaqqu li ghairina Ahlul kitabi. Su Ahlul kitabi ba sa yin lahad, shi sa aka ce annabawan su ba shaqqu aka yi musu, su kuma suna bin sunna annabawan su, su ma suka zo kaburbura shaqqu suke yi. Saboda haka ba yana nufin Allahadu lana musulmi ko wanda suke kowanne, inda haka ne ai kaga bayan da za su saba da su su ce a kirawo mai yin shakku ko. To da kai dubbin ya halatta, sai dai kowanne akwai waɗanda aka fi sani da shi, kuma abin yana da alaka kamar yadda aka fara, yana da alaka da nau'in ƙasa da yanayin guri din. Ko da can ko a nan ƙasashenmu an ce in an binne mutum, kura tana zuwa tana haƙawa, tana haƙa ta cinye mutum ko ta ci naman mutum. Saboda haka, saboda irin wannan ake yin dabaru na wajen sa tukunya, saboda ita ba ta kartuwa in ta zo. Wasu guraren ma ya kaga bulo ne suke sa, fale-falen bulo a abin nan din mutum. Kuma ko lahad din idan an yi shi ai sai an jingina wa mutum abin nan tubala daga bayansa, sannan sai a zuba ƙasa, sai a zuba ƙasa. Saboda haka ba dai ana nufin cewa lahad shine na musulmi ko shakku ba na musulmi, duk na musulmi ne, kuma kowanne za a yi wa musulmi, tunda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yarda cewa a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowanne daga ci. Inda mai shakku ne fara zuwa, da wanne za a yi masa? Da shakku za a yi masa. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس حديث حسن غريب، حديث غريب. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر بن أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الدوسي قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عثمان عن زاذان عن جرير أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللحد لنا والشق لغيرنا. وقال سعد بن أبي وقاص في مرضه الذي هلك فيه. سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أحد المبشرين بالجنة، كان عشرة المبشرون بالجنة، kana irga su akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. In kaji Abubakar fil janna, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam: Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna. Yana cikin asharar. Abu Ubaida bin al-Jarrah fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna, Zubair bin al-Awwam fil janna. Ko sai wa a Abdurrahman bin Auf. So ba su kadai ba ne ba, akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaidan su da ya ce yanzu wani mutum dan aljanna zai bullo tana, sai ga wani mutum ko ya bullo. Shi wannan waye? Thabit bin al-Qais, shi ma dan aljanna ne, domin shi Allah ya bashi sauti da yana magana sautin sa da ƙarfi, da sai Allah ya saukar da la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yana magana ma maganarsa tana finta Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfi. Sai ya koma gida yana ta kuka, ya ce yanzu haka wannan da su ake wannan ayan ta sauka akan sa ne, saboda in yana magana maganarsa tana sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana biyu bai gan shi ba, ya ce ina Sabit ne? Aka ce yana gida bai da lafiya. Aka ce aje a zo da shi. Aka je aka zo, me yasa kwana biyu ba a ganin ka? Ya Rasulullah, ayan nan da aka sauka ce ta tayi min da hankali, saboda in ina yin magana saboda kaifin sauti na ana jin magana ta tana daga, kuma Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dukum li ba'd. Sai ce a ai kai baka cikin wannan, anta ta'ishu hamidan wa tamutu shahidan wa tadkhulul janna. Eh, ce zaka rayu kai abin da cikin rayuwa mai daɗi, amma kashe ka za yi, tamutu shahidan, amma zaka shiga aljanna. Da haka shi ma wannan ya sami shiga abin nan. Haka Ukasha ko ya ce ya Rasulullah, ni ma ka roƙan min in shiga cikin waɗannan mutanen da za su shiga aljanna ba hisabi ba. Ya ce anta minhum. Wani ya fara da ce ya Rasulullah, ni ma ka, ni ma. Ya ce asabaqaka biha, ina Ukasha ya riga ka ta wannan gurin. Eh, in kai ma ka bi wani gurin kai wani aiki, sai kai ma ka sami. To kaga waɗannan duk gaba ɗayan aljanna ne. Ka'ida da aqida na Ahlus sunna, ba wanda zaka ci wa dan aljanna in ba ya samu shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani dan aljanna.
Duk abin da mutum ya yi na shiga aljanna, sai ka ce muna kyautata musu zato, wannan Allah zai ba shi aljanna. Da Sa'ad ibn Abi Waqqas dan aljanna radiyallahu anhu ya ce a lokacin da yake rashin lafiya, wanda a wannan rashin lafiyan ya rasu. Su Laraba suna cewa halaka mutum ya mutu, ba kamar a Hausa ba. Dan a Hausa kace ya halaka, to su mutu. Allah ta'ala ya ce hatta idza halaka qultum lam yab'ath Allah. Kaga Annabi Yusuf ko? Kaga ai ba za a ce Annabi Yusuf ya halaka ba. So mutuwa ne. In kana karanta gado zaka ji idza halaka rajulun, in mutum ya mutu. So halaka tana nufin mutuwa, tana nufin halaka din kuma. To lokacin rashin lafiyar da ya rasu ya ce ilhadu li lahdan, ku yi min lahad, in za ku yi min kabari ku yi min lahad. Wansibu alayya labina nasban, ku jingina min wannan tubalan da ake jingina wa mutum jingina wa. Wannan hadisi duk sai malamai suka zo suna cewa, suna su ce illan karatu ba malami. Wani da ya ɗauko hadisi yana ta karantawa ko littafi yana ta karanta, sai ga wannan hadisi. Saboda haka ya je ba da wasiya cewa shi ma in ya mutu ya ba ƴaƴansa, in ya mutu an saka shi a kabari a zo da ƙwaryar nono a zuba masa. Ce yaya ƙwaryar nono? Ƙwaryar ya ce kaga shi a Sa'ad bin Abi Waqqas da ya faɗi wannan, ya ce kama suni albi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake ce haka aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina ka samu wannan cewa an zuba Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaryar nono a kansa bayan an saka shi? Yace gashi nan, wansibu alayya labn nasban, ku zuba min nono. Aka ce a'a malam, ba laban aka ce ba, labin aka ce. Allaban shine nono, amma allabinu wannan tubali. Sai wani mawaƙi ce idza rumta al-uluma biduni shaykhin dalalta 'an as-sirat al-mustaqim wa tashtabihu al-umura 'alayka hatta takuna adalla min tumar Hakim. In dai zaka je kai karatu ba malami, to zaka kauce hanya da tafi dacewa. Wa tashtabihu al-umur alayka hatta al'amura za su rikice maka har ka zama ka bace fiye da Tomar Hakim. Na ne ce kasan Tomar Hakim? Wane ne ce Tomar Hakim? Shi ma haka je ɗauko karatu yana ta karantawa, sai ya ga inda aka ce alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. To da ba dugo ba dugo, sai riƙa yin cizari ka karanta, sai ce to alhayyatu sauda shifa'un min kulli da, bakin miciji, bakar miciji tana maganin kowane irin rashin lafiya. Ai sai samo bakin kumurci ya jika shi, ya dafa, ya sha, ya mutu. Sai ake kafa hujja da shi, ko ake kafa buga misali da shi a wajen wanda ya je abu da kansa ya je ya fada halaka. To shi ma haka wannan ya karanta allaban, ya ce a kwarara masa nono. Waqtalafu fi annahu hal yulqa tahta al-mayyit fil qabr shay'un, shin za a iya dan saka wani abu shimfiɗa a cikin kabarin mutum? Fakarihu ba'du ahli al-ilm, da yawa daga cikin malamai ko wasu daga cikin malamai suka karhanta yin haka din. ولم يكرهه آخرون, wasu kuma suka ce ba makaruhi ba ne, li'annahu qad sahha an Ibn Abbas, ya tabbata hadisi daga Abdullah ibn Abbas annahu qala, ya ce ju'ila fi qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qatifatun hamra, an saka wani dan yanki, wata yan shimfiɗa a cikin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani jan yanki. Qala Ja'far bin Muhammad an abi alladhi alhada qabra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Talha, ya ce wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lahad kabarinsa Abu Talha ne. Wallazi alqa alqatifata tahtahu, wanda kuma ya sa wannan yan shimfidan a ƙasa, Shuqran ne maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani ne da ake ce masa bana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Shuqran. Wa rawa Yazid bin al-Asam an Ibn Abbas annahu kariha an yuj'ala tahta al-mayyit thawbun fil qabr, amma rawaito cewa ba daga Abdullahi Abbas ya karhanta yin haka ne. Fa hadha yadullu ala annahum lam yaj'alu al-qatifata fil qabr liyakuna firashan lahu, a ce ba a saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ba dan ya zame masa shimfiɗa. Wasu ka ce an saka ne shi Shuqran din da ya saka ya ce saboda kar wani isa ke sawa bayan ka ya Rasulullah, shi sa ya saka aka binne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abdul Barr ma shi a cikin Tamhid cewa ya a'a ba ma binne da an saka, amma kafin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam an cire. Ya ce a'a, wannan nassin hadisai sun nuna a'a, dan ruwaya ta zo ce fa dufina ma'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aka binne manzo Allah sallallahu tare da wannan shimfidan da aka saka.
To sai zama kenan wancan bayanin da aka ce Shuqran ya faɗa cewa saboda kar ma wani ya yi amfani da shi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a taba ganin sahabbai Annabi sallallahu bayan lokacin sun ci gaba da yin haka. Wa qad rawa Ikrima ibn Abbas qala kana Shuqran hina wada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hufratihi akhadha qatifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasuha. Da aka saka Annabi sallama sai ya ɗauko wannan dan shimfidan da Annabi sallama yana sa ta kuma yana zama wa yaftarishuwa, yana shimfida ta. Fadafana ma'ahu fil qabr, sai aka binne shi da ita a cikin kabarin. Wa qala, ya ce wallahi la yalbasuha ahadun ba'da, wallahi ba wanda zai sake sa wannan kuma bayan ka. Ya si batniha waladu muslimin fi maqbaratil muslimin. A rawaita cewa Umar bin Khattab ya sa an binne wata mata wacce take Ahlul kitabi ce, amma tana da ciki, cikin kuma na musulmi ne. Ana musulmi ne ya aure ta, ya mata ciki kuma ta rasu. Sai Umar bin Khattab ya ce a je a binne ta a makabartar musulmi, ta ci darajar ɗanta ko. Domin ko ba musulma ba ce, addu'an da za a yi a makabarta a rangwanta mata ita. Ba ita za a yi wa addu'an ba, amma Rahman da za ta sauka, Allah mai rahmatu wasi'at kulli shay, ta sami sauƙi. To da aka tambaye Ibn Taymiyyah, to ya za a yi mata? Sai ce za a sa ta ne ta kalli ba ta juya alƙibla baya. In a nan ne ke, in a nan ne sai ta kalli yamma, ba ta kalli gabas ba. Ta ce ya za a ya me amfani? Ya ce saboda ɗan da yake cikin ta shi sa aka ta makabartar musulmi, shi kuma in an saka ta aka ta kifa can, to shi kuma zai fuskanci alƙibla, kuma dalilin sa aka kawo ta makabarta. Sadaka zai sa ta kalli can, so ɗan da yake cikin ta shi kuma sai kalli dama shine musulmi ai, dan da shi hukuncin sa hukuncin musulmi ne, dan babansa musulmi ne. Wa an Wathila bin al-Asqa annahu dufina nasraniya fi batniha walad muslim fi maqbara laysa bi maqbarati an-nasara wala al-muslimin. An ji an mata binniya a wani guri wanda yake ba makabartar musulmi bace, ba ta nasara, saboda ita makabartar da take ta kafirai ai mazannatul azab ne, ko wurin azaba ne. Bahaushe yana da wani karin magana ko azancin magana da yake cewa, ya ce wane da kake ganin sa ai kabarin bature ne. Me yake nufi? A eh, daga waje za a gan shi da kyau, amma na ciki shi san azabar da yake sha. Da yan wanda suke tare da mutum shi su suka san azabar da suke sha, amma daga can nesa kuma ana gano tiryan tiryan abubuwa, sai wani kabarin bature ne. A waje za a gan shi kal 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 ko, amma a ciki kuma akwai illa. To shine sai ce kabarin bature. To kenan inda suke mazannatul azab ne, makabartar da take ta kafirai wanda suke ba musulmi ba. Wala ba'sa yunbash qubur al-kuffar 'inda al-haja. Idan ta kama ana yi tone kaburburan waɗanda suke ba musulmi ba in akwai bukatun amfani da wurin. Fa inna man la hurmata li damihi fi hayatihi la hurmata li'azamihi ba'da mauti. Wanda bai da alfarma a rayuwarsa mai, to ina alfarma ga kasusuwansa bayan ya mutu. Qala Anas fi bina'i masjid rasul sallallahu alaihi wasallama kana fi quburul mushrikin fa nubishat. Lokacin da aka zo za a haka, za a saka harsashin ginin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi, akwai kaburburan mushrikai a wurin, sai aka tone su aka cire su daga wurin. Wa qad adhina an-nabi sallallahu alaihi wasallama fi nafshi qabri Abi Righal. Annabi sallallahu alaihi ya ce a je a tona kabarin Abu Righal, ɗaya daga cikin Samudawa ne, shine shugaban Ta'if. To da Allah ya tashi halakar da Samudawa, shi Abu Rigal yana harami, ya shiga harami, ya tsallaka harami, ba cikin Ka'aba ba, inda yake yankin haram. Saboda haka sai aka ɗaga masa kafa saboda inda yake din. Aka bar shi sai lokacin da ya fito, yana fitowa yana barin harami, tasa azabar daman tana nan an aje ta, sai ita ma ta same shi a wurin. Saboda haka sai aka binne shi a wurin, sai ya zama mutanen Taif suna in za su wuce ta wurin, sunnan su shine a je a jefi kabarin Abu Rigal. Mutane da su ce sun je sun jefi kabarinsa. Saboda Laraba suna da wannan wulaƙanta, suna so su nuna munin mutum ko rashin daraja da ta karewa mutum, so sai shine su je su jefi kabarinsa. Shi zaka ga in suna so su nuna wani abu da aka jefa, sai su ce kaman kabarin Abu Rigal.
Wa urjima qabruhu fi kulli amin ka rajmin nasi qabra Abi Righali. Aka jefe kabarinsa, ana jifan kabarinsa duk shekara, mutane su sun jefi kabarinsa, ka rajmin nasi qabra Abi Righali, kamar yadda mutane suke jifan kabarin Abu Righal. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi Taif da sahabbansa, Abdullahi ibn Amr bin al-As yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani mutane suna jifa, ya ce ga wannan ai kabarin Abu Righal ne. Mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Samud ne, ba lokacin ba ne ba aka yi, ba lokacin sa aka yi ba. Sai ce wannan shine kabarin Abu Rigal, kuma lokacin da aka binne shi, an binne shi da wani sungumi na zinare. In kuna so ku je ku haka ku cire sungumin zinare. Sai sahabbai ko suka tafi a guji, suka je suka haka kabarin Abu Rigal, sai suka ga sungumin ku na zinare ne, sai suka ciro shi. Mu'jiza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine azina Annabi sallallahu alaihi wasallam fi nabshi qabri Abi Rigal fi tariqihi ila Taif, a hanyar sa ta zuwa Taif. Wa dhakara annahu dufina ma'ahu ghusnun min dhahabi. Annabi sama ya ce ai an binne shi da wani sungumi na zinare. Fabtadaruhu wa akhraju, sai suka yi maza aka je aka haka, sai aka ciro shi. Wa kana min baqiyati qaumi Adin lamma kharaja min al-haram, Adawa ba Samuda ba. Wannan riwayan sun ce Samuda qaumu Salih, ba qaumu Hud ba. Min al-haram asabahu min an-niqma ma asaba qaumahu, shi ma abin da ya sami mutanen sa ya same shi a wurin. Wa hukmu dhalika al-ghusn hukmu rikas. Wannan sungumin na zinare, katon zinare ne, katon dunkulen zinare ne. Ce wannan hukuncinsa hukumar rikaz. Wa fir rikazil khumus, ko sai su cire khumusi, sai ya zama na mutane kenan. Wa fi musawamatin Nabi sallallahu alaihi wasallam Bani Najjar mawdi al-masjid wa fihi al-qubur. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka yi magana da Bani Najjar dan gidajensu da za a shigar da shi cikin masallaci, kuma akwai kaburbura. Dalilun ala aka tattauna da su yadda za a yi a biya su gurin da ko a canja musu wani guri da gurin da yake cikin masallacin. Wannan yana nuna annal mayyita idza dufina fi milkihi fa mawdi'il qabri baqin ala milki awliyai. Idan aka binne mamaci a wani guri nasa, to wannan gurin da aka binne shi din har yanzu waliyansa suna da iko da shi. Saboda ai akwai magana akan mallakar wato mamaci. Ta mamaci yana mallaka? Idan mutum ya mutu yana da sauran mallaka kuma? Baya da sauran mallaka. Shi sa aka ce barawan nabash, barawan likafani, ba za a yanke masa hannu ba. Me yasa? Aka ce abun waye sata? Mamaci, kun ce mamaci baya mallaka. Eh to ba nasa ba ne, na waye? Na magada? A kasuwa? Ai ga me shi nan. Wannan shine matsalar malamai da suka ce nabash ba za a yanke masa hannu ba, saboda shi mamaci yana da mallaka ne, bari a ce ga ya saci abin wani, sannan kabari abin nan ne, hiyaza ne, dan da sai ya je inda yake house ya ɗauko abin. To wannan dai wata matsala ce daban, amma dai ana maganin cewa gurin da suke ɗin nan su auliya ɗinsa suna da magana kai. Wal kafanu maqisun alai, haka nan likafani ma za a kiyasi akan wancan. Wa sariquhu sariqu milkil auliya, sai barawan wannan ya saci abin waliyan mamaci din. Wala yajuzu nabshu quburil muslimina li ghairi haja, bai halatta haka kabarin musulmi ba in ba buƙata ce ta kama ba. وروت عمرة عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كسر عظم الميت ككسره حيا. Karya kashin mamaci kaman karya shi ne yana raye. Wata riwaya ta ce fil ithmi, wajen zunubi. Bayan waqatul haja faqad ruya an Jabir, in buƙata ta kama to za a iya yi kenan. Faqad ruya an Jabir qala, an rawaito daga Jabir bin Abdullah cewa dufina ma abi rajulun, lokacin da aka yi Uhud, an kashe baban Jabir Abdullah da sauran mutane. Jiya mun yi magana yadda aka ringa hada mutane ana binne su ko, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa hada, ya ce da wani da wani, kuma wajen hadawan yayi la'akari da wasu abubuwa. Dan da ya zo Wajen Abdullah bin baban Jabir ɗin, sai ya ce a binne shi da Amr bin al-Jamuh al-Ansari. Sai ya ce saboda abokinsa ne a duniya, abokinsa ne, amininsa ne a duniya. Kuma shi Amr bin al-Jamuh yana auren ƙanwar Abdullahi baban Jabir. Saboda kaga sirikinsa ne, abokinsa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa, sai aka haɗa su aka binne su da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Jabir wa kana fi nafsi min dhalika haja, sai ce shi a ran sai ji bai nutsu ba. To kaga ba ana nufin cewa bai nutsu da Amr bin al-Jamuh ya zama tare da babansa ba, domin Amr bin al-Jamuh al-Ansari shi ma shahidi ne. Kuma idan za ce yana da wani abu ne da Jabir ya kyamata, wannan ba zai zo a ka ba in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kana mutasadiqaini, abokan juna ne, kuma gashi kanwarsa yake aura. Kaga ba can wani abu rashin fahimta ko wani abu. Ai aka ce shi Jabir kawai yace, aka ce ya fahimci mahaifinsa yana son privacy, mana ya zama shi kadai. So kawai ya nemi izini a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya haka masa kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dama lokacin darura ta sa aka yi wannan. Saboda kan zai je bayan wata 6 sai ya je ya haka kabarin, ya fito da Abdallah ba mahaifinsa, ya je sake haka masa wani kabari daban ya saka shi. Fa akhrajtuhu ba'da 6 ashhurin, sai na fito da shi bayan wata 6. Yace babu abin da naga ya canja in banda wasu ƴan gashi ƙwaya uku a cikin gemunsa. Wata riwayan da malaman sira suka ce akwai a cikin raunin da aka yi masa akwai wani suka da aka yi masa wuya. Dan lokacin da za a binne shi ma, saboda yadda jini yake ta zuba, sai da aka sa hannunsa a wurin, sai aka kwantar da shi akan hannun, sai wurin ya danne inda jinin yake zuba. Jabir ya ce da na ɗago shi zan fito da shi, hannunsa ya cire daga gurin, sai jini ya ci gaba da zuba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.